أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على النبي الكريم. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ‘Yan uwa, barkanmu da sake kasancewa da ku a daidai wannan lokaci, a inda za mu ci gaba da karatunmu akan abin da ya shahi huruful hija'iyya, wato karatu na koyon ƙidan babbaƙo. Darasin da ya gabata mun yi magana akan abin da ya shahi wato abu tausi, wanda muka karanci yadda ake haɗa wato huruful wato maddi. Mun ji yadda huruful maddi suke, su ne alfun, wawun, ya'un, wanda kuma tare da su akwai wato haruffan lin guda biyu, shine ya'un da wawun. To a yau za mu karanci adadin wato wannan abubuwa guda uku kin ko kuma guda biyar, da haruffa na maddi guda uku da haruffa guda biyu na wato lin. Za mu gansu a cikin wannan karatu da za mu yi gaba ɗaya. Da haka sai mutum ya lura da yadda wannan karatun yake da kuma yadda abubuwan suke tahiya. Misali a nan ga yana ce ga ƙa'idatun lil hurufi almaddiya wal illiya. Su wannan guda uku kin su ne na maddi, wanda kuma huruful illa ga masu karatun nahau kenan ana kiransu da wannan. To ga sunan zaka gansu harafi guda biyu kenan, ya'un da wawun. To sai mu ɗauka ana za mu ce alfun, wato alfun mada alif a, ana kiran maddi mada alif ko kuma a ce mishi maddi. Nan wurin gashi nan alfun mada alif a, kenan alfun maddi ne nan wurin. Nunun fatha na, ga ta nan fatha sama. Kafun damma ku, biskunu mimun kum. Sukun dama mun ce ana ɗaure harafi ne da shi. Shi ba fataha ba ne, ba kasra ba ne, ba damma ba ne, a yana tsaye da harafi ne ya ɗaure shi, wanda da karatun allo ana ce mishi ɗauri, wato bis ta ɗauri sin ko wani harafi a ce ya ɗaura wani da sauransu. To wannan shine sukun. Alfun mada alif a, nunun fatha na, kafun damma ku, biskunu mimun kum, anakum. Sai ka ja wannan alfun anakum, shi kuma wannan mimun sai ka ɗaure shi, ka bashi, ka riƙe shi kum. Kaga da ka ce kum, anakum, baka bashi fataha ko kasra ko damma ba, kum ya tsaya. Sai ya zan harafi na kafin ya haɗa da shi ya ɗaure shi kenan. Anakum. Kaga da fataha ce sai a ce ana kuma, ko in kasara ce ana kumi, in damma ne ana kumu. To bai da wannan, sai aka ce kum, an tsaida. To wannan shi ake kira sukun. Ka wurin da ake cewa bismillah, kaga bis an ɗaure sinon, to irin shine sai ka ji an ce bis ta ɗaure sin. Alfun fatha a, biskuni ya'un ai, ita kuma nan ya'un lin ce wadda ake sarrafa ta tare da harafi. Ita ma idan ta zo za a launa ta ne, kawai launa ta kake, kaga ka ce ai, ai, ta zamo ta shiga cikin wancan alfun na farko, ai, sai ka juya ta. Alfun fatha a, biskuni ya'un ai, nunun fatha na, kafun damma ku, biskunu mimun kum, ainakum, ainakum. Alfun kasra i bil maddi i, wannan ya'un maddiya ce. To bambancin da ke ga ya'un maddi da ya'un wanda yake na lin wanda ake juya shi, bambancin su zaka ga wannan ana mishi sifir saman shi ko zero saman shi, alamuna ana sarrafa shi kenan a juya. Harafi na maddi kuma bai ma da wasali, za ka gan shi asali zai zo haka bai da fata ko kasra ko damma ko sukun, saboda yakan bi harafin da ke gaban shi ne. Kaga na wannan an mata sukun gashi ai na kum, na sai aka i na kum, ba amma mata kun ba ya'un ke. Sai ka lura da wannan bambancin. Alfun kasra i bil maddi i, nunun fatha na, kafun damma ku, biskunu mimun kum, i na kum. Alfun fatha a, biskunu wawun au, wannan wawun uwar wannan ya'un ce. Mun ce dama harafi biyu ne, ya'un da wawun. Inda za ka gane su, za ka ga tare da su akwai fataha. Da ka ga harafin da ke tare da su bayan shi za ka ga fataha ce. Kamin harafin da za ka zo gare shi na wawun ko na ya'un, sai ka ga gaban shi fataha ce. Harafin da ke Kamin shi kenan na tare da shi fataha zai ɗauka. Su biyun duka fataha suke ɗauka, wawun ko ya'un. Da haka su ba a haɗa su da damma ko da kasra, saɓanin huruful maddi. Huruful maddi kuma suna ɗaukar kawar a maddi na alfin yakan ɗauki fataha ne, maddi na ya'un yakan ɗauki kasra ne, maddi na wawun yake ɗauki damma ne. Kenan su ne bambancin. Sai mu lura da wannan. Alfin fatha a biskun wawun au, kaga na au, nan kuma aka ce ai wurin ya'un, nan wurin wawun au. Nunun fatha na kafin damma ku biskunu mimun kum au na kum. To ga na maddi za mu shiga. Alfun damma u bil maddi u, kun ga aka ce wannan maddi baya da sukunu ko wani abu, gashi nan wawun haka ba ta da komi. Alfun damma u bil maddi u, saboda za ta bi wannan da ke bayan sai ta shiga tare da shi, za an ja shi u u. Kaga inda babu wawun sai a ce u kawai, amma da ta zo sai a ce u. Alfun damma u bil maddi u, nunun fatha na kafin damma ku biskunu mimun kum unakum unakum. Za ku ji duk ƙarshe ana cewa kum kum kum, saboda dama abin da ake koya maka ba asalin wannan kumkin ba ne ake magana akan shi, ana magana daga asalin haruffan na farko ne. Kawo wannan harfin maddi da wannan harfin lin da wannan kuma ya'un maddi da wannan wawun lin da wannan wawun maddi, su ake magana. Shi yasa sai a haɗa maka su wani wuri, kaga harafin maddi ne na alfun ko maddi na ya'un ko maddi na wawun, ko kaga harafin lin na ya'un ko na wawun. Su ne ake so ka gane bambancin su masu sarrafa da ake musu. Unakum, ba'un fatha ba bil maddi ba, kun ga maddi da muke magana akai, to fataha take ɗaukar maddi wannan na alfun. Ba'un fatha ba bil maddi ba, nunun fatha na kafin damma ku biskunu mimun kum ba na kum. Kagan kan lura dama ana so ka gane wannan haruffan ne na maddi da na lin ko na illa. Da haka nan zaka ga duk ƙarshe ya ɗauki kum kum, kaga bai da wata wahala. To sai mu zo ba na kum, ba'un fatha ba biskuni ya'un bai, wannan ya'un ita ce irin wannan bai, nunu fatha na kafin damma ku biskunu mimun kum bainakum bainakum. Ba'un kasra bi bil maddi bi, wannan ya'un maddi, nunu fatha na kafin damma ku biskunu mimun kum binakum binakum. Ba'un fatha ba biskun wawun bau, nunu fatha na kafin damma ku biskunu mimun kum baunakum baunakum. Ba'un damma bu bil maddi bu, nunu fatha na kafin damma ku biskunu mimun kum bunakum. In mutum ya lura da wannan wasulla guda biyar, guda uku na maddi, alfun, ya'un, wawun, wanda muka ce suna ɗauke da wasali uku ne. Alfun yakan ɗauki fataha ne, ya'un takan ɗauki kasara, wawun ta ɗauki damma. Wannan su ne maddi, duk inda ka gansu jan su ake yi. Harafi biyu kuma na lin wanda suke huruful harfa biyu na illakin shine ya'un da wawun, su kuma sukan ɗauki fataha su biyun duka. Ana sarrafa su da harafin da ke tare da su a juya su, sai ka ji an ce au ko ai, bau ko bai, kaga shine wannan. Amma na maddi zai zo a ce a ko a ce i ko a ce u, kaga jan su ake. Sai mu ci gaba. Ta'un fatha ta bil maddi ta, nunun fatha na kafin damma ku biskunu mimun kun kum ta na kum. Ta'un fatha ta biskuni ya'un ta, nunun fatha na kafin damma ku biskunu mimun kum tainakum. Ta'un kasra ti bil maddi ti, nunun fatha na kafin damma ku biskunu mimun kum tinakum. Ta'un fatha ta biskun wawun ta, nunun fatha na kafin damma ku biskunu mimun kum taunakum. Ta'un damma tu bil maddi tu, nunun fatha na kafin damma ku biskunu mimun kum tunakum. Insha Allah darasi da zai zo sai mu ƙara karanta su yadda ya kamata.